To ‘yan uwa dangi Hausawa, a hukum, a hukum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 26 ga watan tara shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne ina so ne wa al'ummar Najeriya jan hankali da irin abubuwan da Fulani suke shiryawa na ta'addanci a wannan ƙasa. Mun ji abubuwan da ya faru a yau a Tsafe. A sallar asuba Fulani sun afka masallaci, sun samu limamin masallacin Bahaushe sun kashe shi. Ladanin masallacin shi ma Bahaushe ne, sun kashe shi. Mun ji kuma sun kashe manya-manyan malamai guda uku, mutum biyar suka kashe a masallacin suka fice. To akwai wani abu da nake so in ja hankalin al'ummar Hausawa musulmi. Ya kamata duk inda kuka san akwai masallacin Fulani ku ƙaurace masa, ku yi nesa da masallatan Fulani. Masallatai na kamsa salawati ko masallatai na Juma'a. In an jima murna za ta shigo, za mu yi fashin baƙi akan wannan abu da muka ɗora. Da kun san hatsarin wannan abu da yake tsakiyar nan. Na tabbata duk Bafulatanin da yake nan gidan a yanzu, in dai Bafulatani ne, to hankalinsa ya tashi tun da ya ga wannan abin, domin ya san fashin baƙin da za mu yi zai tona su Fulanin asiri. To, ‘yan uwa dangi Hausawa, zancen zuwa ai sallah a masallacin malaman Fulani da Hausawa suka daina zuwa ya sa Fulani rauni da tsoro da firgici. Fulani da masallaci suke ci, da masallaci suke sha, da masallaci suke mulki. Duk inda Bafulatani ike yana mulkar Bahaushe ne da masallaci. Ina so ku san wannan. Duk inda Bahaushe ike, Bafulatani yana mulkarsa ne da sunan addini. Idan Bahaushe ya ƙaurace wa masallatan Fulani, to ƙaryar Fulani ta riga ta ƙare. Abubakar Riba ya yi wani fashin baƙi, wanda ina so in maimaita muku fashin baƙin nan, kuma za ku ji abin da Daurawa ya faɗa. Za ku ji abin da Daurawa ya faɗa, kuma zan kawo wasu hujjoji a abubuwan da ake a masallatai wanda zai taimaka wa al'ummar Hausawa da kuma jami'an tsaron Najeriya da kuma dukkan al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. Abubakar Riba ya ja hankalin malamansu na Fulani cewar a kafa shari'ar Musulunci. Wannan abu ne top secret wanda bai kamata Abubakar Riba ya fito ya faɗi maganan nan ba, amma ta kubuce daga bakinsa ya fito. Gaskiya Abubakar Riba ya shiga tsaka mai wuya. Domin an ƙasƙanta Abubakar Riba, an wulaƙanta shi, me yasa ya fito ya faɗi wannan magana? Zancen shari'a da suke so su kafa da kuma sojoji da 'yan sanda da suke da su. Ina so in ɗan yi fashin baƙi, in kawo muku ‘yan wasu hujjoji kafin murna ta zo za mu yi fashin baƙi. An ɗora muku Abubakar Riba.
Suna da kima, suna da daraja, an tabbatar da shari'a, samun ci gaba. To can sai ya taɓo darajar malamai, yana taɓowa sai tauraro ne sai ya dushe. Kuma ba su da kima cikin al'umma, su alhamdulillahi Allah ya kare musu mutuncin su gurgudu dai. Sarkin yaƙin Gage Najeriya. An shine topic ɗinmu. Buɗaɗɗen wasiƙa zuwa ga taurarin Najeriya. Su taurarin Najeriya, da ni da ku mun yi tarayya wajen sani waɗanne na taurarin Najeriya, musamman dai arewacin Najeriya. Waton, muna da jinsin mutane daban-daban. Muna da 'yan kasuwa, muna da waton 'yan siyasa, muna da sarakuna, muna da manoma, muna da makiyaya, muna da malamai, sannan kuma muna da waton bakin haure. Duka idan
Da ice baƙin haure sai da i dariya. Ina so al'ummar Najeriya, maganan nan ta Abubakar Riba ku kalle ta da idon basira. Arewacin Najeriya a gurin Fulani shine jihohi 19 da Abuja. Legas, Fulani akwai abin da bana so na faɗa amma sun yi kace-kace da ita, amma ba aiki na bane. Ni abin da ya fi damuna tsakiyar Najeriya. Domin su ne na kusa da mu, su ne ‘yan uwanmu, su ne maƙotanmu, su ne wa'yansu ma Jini ya haɗa mu da su.
Ake maka fidda wa a tauraro, na tabbatar da kila zaka iya cewa malamai su ne taurarin Najeriya. Wannan ta sa ni kira su da wannan suna na taurarin Najeriya, wato malaman addinin musulunci. Akwai dalilai da dama da yasa ni kira su da wannan sunan taurarin Najeriya. Dalili na farko dai shine duk yadda ake so a zuban musu da mutunci, a zuban musu da kima, a nuna ba su daraja, a nuna cewa ba su da kima cikin al'umma, so alhamdulillah Allah ya kare musu mutuncin su gurgudu dai suna da wannan mutuncin.
To kun ga shi mai mutunci ba shi ike cewa yana da mutunci ba. Kuma duk wanda ake cewa ana so a zubar mar da mutunci kenan ba shi da mutunci. Yanzu akwai mutumin da za a zo a ce ana so a zubarwa da Annabi Isa ma daraja? Babu. Akwai wanda ake so a ce za a zubarwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja? Babu. Me yasa? Saboda suna da mutunci. To me isa su Fulani malaman su suke cewa ana so a zubar musu da daraja? Kenan ba a ƙaunar su. Ku biyo ni a hankali.
Idan kaga wani ya nuna malamai ba sa da daraja, to shine a wajensa ba sa da daraja. Amma wajen masu albarka da masu daraja sun san malamai suna da daraja. Misali ɗaya da zan iya bugawa a nan shine, to wayannan malaman da Allah ya bamu a wannan ƙasa da Allah ya daga darajar su ya ba su wannan daraja, ina da wasiƙa ɗaya wadda nake so in aika zuwa gare ku, kuma ina son ku yi amfani da wannan lokaci ku dibi wannan wasiƙa, kuma ku yi dibe ta da idon adalci, ku yi ƙoƙarin don Allah ku yi abin da ya kamata game da wannan wasiƙa da zan tura muku. Wannan kima da darajar da Allah ya yi muku, ku riƙe wannan kimar kuma ku riƙe wannan daraja. Akwai malamai daban-daban cikin ƙungiyoyi daban-daban. Akwai malamai waɗanda ke da ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da shari'a a cikin Najeriya gaba ɗaya, Supreme Council, wanda wayannan malamai a kowace ƙungiya cikin ƙungiyoyin musulmai na Najeriya suna da wakilai a cikinsu.
Ta, kun ga ba addini ne guda ɗaya ba a Najeriya. In ka je ka Saudiya, addini guda ɗaya ne, masallatansu guda ɗaya ne. Haka in ka je Egypt, addini guda ɗaya ne, masallatansu guda ɗaya ne. Ba ina nufin masallaci ɗaya ne kawai a Saudiya ba, a'a, system ɗinsu guda ɗaya ne. Amma kun ji da baki ya ce, da bakinsa ya ce mutane daban-daban, ɗariƙoƙi daban-daban. Kun ga kenan addinai ne daban-daban, wanda kuma duk waɗannan addinan da suka rarraba shi da sunan musulunci, su Fulani su suke jagoranci. Ku tsaya ku ji. A wanda kuke kar murna za ta shigo, za mu yi fashin baƙi akan wannan wanda ba ku san muhimmancin abin nan da muka saka ba.
Wannan wasiƙa kai tsaye za a aika ta zuwa ga Supreme Council. Sannan akwai Jama'atu Nasarul Islam wanda mai alfarma sarki musulmi ke jagoranta, wanda kuma akwai gaggagaggan malamai a cikin wannan waton Jama'atu Nasarul Islam na Najeriya. Wayannan
To Jama'atun Nasarar Islam, kun san kowace ƙungiya ce Jama'atun Nasarar Islam? Jama'atun Nasarar Islam, ku koma ku yi bincike. Za ku san Jama'atun Nasarar Islam tana ƙarƙashin ƙungiyar Brother Islam. Tana ƙarƙashin ƙungiyar Brother Islam.
قال يا خالد إني سمعت.
Afwan, tana ƙarƙashin ƙungiyar Brother Islam. Wanda wannan ƙungiya ta Brother Islam ita ce take ƙarƙashin ƙungiyar da Hassan Banna da ya ƙirƙiro ta. Hassan Banna shine ya ƙirƙiro ta wannan ƙungiya. Za mu ɗan saka wani abu mu je.
Abun mamaki.
Sai dai ku yi haƙuri, ni wallahi wani sa'in ba a, saboda wani sa'in ban cire su daga cikin link ɗin ba, to ba na wannan. Yawwa.
قولا واحدا.
Yawwa. A wannan ƙungiyar Nasarar Islam, ku tsaya ku ji, zan ɗora muku da Larabci, zan muku translation.
الإخوان المسلمين صهاينة.
Akwanul Kun ji, Akwanul Muslimin Sahayina kamar ƙungiya ce ta masoniya.
قولا واحدا.
Wacce ƙungiyar Nasarar Islam da shi Abubakar Riba ike faɗa gata, zan daɗa maimaita wanda iya larabci kashe kunne.
الإخوان المسلمين صهاينة قولا واحدا، ما لهمش علاقة بالإسلام.
Ikhwanul Muslimin Sahaina, magana ce guda ɗaya, ba su da ilaƙa da musulunci. To ƙungiyar Nasarar Islam ba ta da ilaƙa da musulunci.
سيد قطب صهيوني وماسوني والعالم
Kun ji Sayyid Qutb wanda ya ƙirƙiro Brother Islam Sahiyoni ne kuma Masoni, Free Masons. Ku kula 'yan Najeriya.
كله يعلم ذلك، وكان يكتب مقالا افتتاحيا في جريدة ماسونية كانت تصدر في مصر.
Ya ce kowa ya san wannan, yana rubutawa da safe in ya tashi abubuwan da zai fara da su yana rubuta yana aika jarida ta Freemasons a manufarsu a jaridar ta Freemasons. Sayyid Qutb wanda Jama'atu Nasril Islam da take Sokoto take ƙarƙashinta, ko ku yadda ko kar ku yadda, duk wani ta'addanci na duniya da sunan musulunci su ne suke shirya shi, kuma wanda shi Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto yana da babbar kujera a wannan ƙungiyar ta ta'addanci da sunan addinin musulunci, wanda duk waɗannan ƙungiyoyin zan koma gurin Abubakar Riba za ku ji suna ƙarƙashin wannan ƙungiyar.
كان اسمها كوكب الشرق. الناس بقى تروح تراجع الارشيف.
Kun ji ya ce ku je ku duba arshi, sunanta Kaukab Sharq, ƙungiya ce ta ta'addanci da sunan addinin musulunci wanda Qutb ya ƙirƙiro ta.
لا ده قصة كبيرة. طيب. سيد قطب هو اللي ورا ظاهره الاسلام الجهادي. لا ما احنا هنفتح في كلام يعني طيب. عايز
Ya ce Sayyid Qutb shi ne a bayan duk wani ta'addanci jihadul islami. In kun ji ana jihad jihad, ta'addanci kenan da sunan addinin musulunci. Sayyid Qutb shi ƙirƙiro wannan abun wanda a yanzu a Masar ana yaƙatta, wanda a Saudiya ana yaƙatta, haka a United Arab Emirates, a Kuwait, a Bahrain, gaba ɗaya a Turkiya, a ko'ina ana yaƙatta. A ƙasa biyu ne kawai ba a yaƙatta, a Iran da Yaman. A Iran da Yaman, a nan ne kawai ba a yaƙatta. Domin Iran ita ce take zuba kuɗi mai yawan gaske a yanzu take inganta wannan ƙungiya ta ta'addanci wanda shi Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto yake shugabancinta a Najeriya, wanda Ahmadu Kofa yake shugabancinta a West Africa. Ku rubuta a wayar ku Ahmadu Kofa, Ahmadu Kofa, za ku ga wane ne Ahmadu Kofa.
نحن نقعد ساعات.
Ta.
نحن نقعد ساعات.
Ya haƙuri, ban cire ne daga link ba shi ya saka. To kuna ji ko? Na kawo muku wannan ne, zan koma gurin shi a wannan ya ake da suna ɗan ta'adda shi Abubakar Riba. Ban shirya abun ba ne saboda murna za ta shigo, za mu yi fashin baƙi, mun wa mutane alkawari. Ban san abin da isa murna har 12 ta wuce ba ta zo ba, ko mun yi wa mutane alkawari. Ba na son in an wa mutum alkawari a ce mutum ko ba zai zo a abu ba sai dare ya yi, bai kamata ba sam. Wannan ni ba halina ba ne. Nan gaba zan ji nauyin nan gaba in ƙara ce da mutane ga lokaci idan ba za ta zo a lokaci ba. Ni irin wannan abun ba na son sa. In ne mutum alkawari na cika. Mutane sun zo, amma dai na san gobe Asabar yawancin mutane ba su da aiki. Zan koma gurin Abubakar Riba. Zan koma gurin Abubakar Riba.
Wanda fadilatu a Sheikh Sala akwai wannan kimar kuma ku riƙe wannan daraja. Akwai malamai dan sai taɓo darajar malamai kuranta, wanda kuma akwai gaggagaggan malamai, akwai malamai daban-daban cikin ƙungiyoyi daban-daban. Akwai malamai wayanda ke da ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da shari'a a cikin Najeriya gaba ɗaya, Supreme Council, wanda wayannan malamai a kowace ƙungiya cikin ƙungiyoyin musulmai na Najeriya suna da wakilai a cikinsu. Wannan wasiƙa kai tsaye.
To ku ji, su waɗannan ɗariƙun gaba ɗaya, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Shi'a, Fitiyanu, Ƙur'aniyun, Boko Haram, Kala Ƙato, Tatsine, duka suna ƙarƙashin Nasarar Islam, wanda jagoransu shine Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Abu uku ne fa a Najeriya na ta'addanci. Akwai ita wannan ƙungiyar da sunan addinin Musulunci ita take mulki, da sunan addinin Musulunci take barazana, take samun kuɗi, take kawowa 'yan takara. Akwai ƙungiyar Miyetti Allah, wacce ita aikinta tara kan 'ya'yan Fulani a yi musu training. A yi musu training. Akwai kuma ƙungiyar da su 'yan na dattawan Arewa a ƙarƙashin 'yan siyasa, wanda 'yan siyasa da sarakunan gargajiya suke ba da umarnin wa za a kashe, wa za a bari. Muna faɗa muku abu, in za ku tashi daga bacci, ku tashi daga bacci. Ku tsaya ku ji.
Zan aika ta zuwa ga Supreme Council. Sannan akwai Jama'atu Nasarul Islam, wanda mai alfarma sarki musulmi ke jagoranta, wanda kuma akwai gaggagaggan malamai a cikin wannan waton Jama'atu Nasarul Islam na Najeriya.
Da kyau.
Wayannan malaman ina tura muku wannan wasiƙa, kuma ina fata za ku karanci wannan wasiƙa, kuma za ku yi la'akari da abin da ke cikin wannan wasiƙar da zan tura muku. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi guda biyu na Izala. Akwai ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ɓangaren Kaduna, wanda Sheikh Abdullahi Balalau yake jagoranta. Wayannan malaman da suka yi tattaru a cikin wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ina aika muku da wannan wasiƙa, ku dibe ta da idon basira, kuma ina fatar wannan ta same ku a cikin zuciya, buɗaɗɗar zuciya, domin aiki da abin da ke cikinta da kuma ƙoƙarin ganin cewa an walwale wa'annan matsaloli da nake so in tattauna, da kuma ganin kimar ku da ganin cewa lalle idan kuka sa abu gaba, musamman inda yana da muhimmanci kamar wannan da nake so in tattauna a kansa, to ina sa ran lalle insha Allah Najeriya za ta saurare ku, kuma za ta yi muku da'a, za ta yi muku biyayya.
To kun ji, Najeriya za ta saurare ku, za ta yi muku ɗa'a, za ta yi muku biyayya. Najeriya za ta saurare ku, ku kula. A fasta ku kula, ba zancen musulunci ba ne, Najeriya ake magana.
Sai kuma ɓangare ɗaya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda ke ake cewa ƙungiya ta ɓangaren Jos, wanda Fadilatu a Sheikh Sani Yahya Jingir Hafizahullah yake jagoranta. Wannan ƙungiya ita ma kanta tana tattare da manya-manyan malamai a cikinta, wanda kuma su ma kansu suna faɗa a ji a Najeriya, suna da kima, suna da daraja a cikin Najeriya. Yan Najeriya na ganin kimansu, yan Najeriya na girmama su, yan Najeriya na saurara musu. Wannan
Kun ji, 'yan Najeriya na ganin kimarsu, 'yan Najeriya na jin maganarsu, 'yan Najeriya na saurara musu. Kun ga ba zance ne na musulunci ba, zance ne na mulki. Shari'ar musulunci ba fa addini ba, a'a, mulkin mallaka. Duk wannan abin da isa akan Hausa sun fice daga masallatai na Fulani. Wannan magana da ya fito ito na asirinta, sai da aka yi wonin ɗinsa.
Wasiƙa ce ta musamman zuwa gare ku. Sannan kuma akwai wato malamai wayanda ke jinginawa ga salafiyya, wanda suna da dama a kowace jiha, suna da yawa a kowane yanke, suna da kima a kowace wani ɓangare cikin jihohin nan namu. Ɓangaren salafiyya, wanda duka malamai ne masu daraja, masu kima a Najeriya, wanda muke kira zuwa gare su, muke aika musu wannan wasiƙa kai tsaye zuwa gare su daga wannan masallaci na mai girma sarkin yaƙin Gage, sarkin yaƙin daular Usmaniyya.
Kuna ji ko?
Wannan wasiƙa muna buƙatar ku karance ta kuma ku yi abin da ya kamata domin samo al'umman Najeriya daga cikin yanayin da ake ciki, domin fitar da al'umma cikin ruɗani da fitina da musiba da wuta wadda aka hasa musu. Haka kuma akwai ɗaiɗaikun malamai wanda ba sa Izala kuma.
Wutan nan da aka dasa musu ita ce ficewar Hausa daga masallatai. Ina so ku kula, al'ummar Najeriya fa ike wa magana, Ba musulunci ba ike magana, domin su masallatan ba ana nufin musulunci ba ne, ana nufin mulkin mallaka ta Bahaushe. Ba Fulatani ba zai iya mulkan Najeriya ba sai ya mulki Bahaushe. A ran da Bahaushe ya fice daga masallatan Fulani, ba Fulatani ba zai iya mulkar Bahaushe bare kuma ya mallaki sauran al'umma. Matasa, mu ne muku godiya.
Ba su jingina kansu zuwa ga salafiya ba, amma sun jingina kansu ga ɗariƙatu Tijjaniya, kamar a Sheikh Tahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufaye, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙa, wayanda malaman Najeriya ke kallon su da idon girmamawa, da idon mutuntawa, da idon darajantawa. Wannan wasiƙa ce zuwa ga reku da ire-irenka da ke cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Haka akwai wayanda ke jingina kansu zuwa ga ɗariƙar Kadiriyya, wayanda kuma daga cikinsu akwai a Sheikh Karibullahi, wanda shine ke jagorantar wannan a hali yanzu a Najeriya. Kuma ƙarƙashin wannan ɗariƙa ta Kadiriyya akwai manya-manyan malamai na musulunci wayanda ke da kima, wayanda ke da daraja a idon Najeriya, a idon 'yan Najeriya. Muna son ku kalli wannan wasiƙa da za mu tura muku, wanda wannan wasiƙa idan kun kai amfani da wannan nasihohi da kuma ababen da wannan wasiƙa ta kunsa, kuka kalle ta da ido rahama, so da yarda Allah za ku walwale muna matsalolin da muke ciki. Da sauran malamai wayanda muke iya tunawa da su da wayanda ba mu iya tunawa da su ba, da wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya fi mu sanin su. Muna son mu tura muku wasiƙa wadda wannan wasiƙar abun da ta kunsa shi ne, ku waiwayo ku dibi halin da arewacin Najeriya take ciki. Ku waiwayo ku dibi halin da arewacin Najeriya take a ciki. An hasa muku wuta ba ku sani ba. An hasa muna wuta ba ku sani ba. Kuma ba mamaki kun sani. Amma mun fahimci kamar ba ku ba abun muhimmancin da ya kamata a ce ku kun ba shi ba.
To ku kula, yau juma'an nan idan ya gama magana zan faɗa muku mai Daurawa i faɗa. Wutan nan ita ce ficewar Hausawa daga masallatan Fulani. Wutan nan ita ce idan Bahaushe fa fice daga masallacin Fulani, ba Fulatani ba shi da wani abu da zai iya yi a ƙasar nan. Duk abin da ba Fulatani yake da addini ne.
A matsayinku na taurarin Najeriya da 'yan Najeriya ke ganin kimarku, ke ganin darajarku, suka san darajarku, suka san kimarku, suke iya saurara muku su yi watsi da maganar kowa. Mun ga idan matsala ta taso a Najeriya, kuna sa baki, kuma matsalar da bata kai wannan matsalar da nake so in tattauna a kan ta a yau ba. Lokacin samowa kun sa baki kuma Najeriya ta saurare ku. Lokacin zanga-zanga kun sa baki kuma Najeriya ta saurare ku.
Kun ga lokacin zanga-zanga da yake lokacin Buhari ne suka yi amfani da addinin Musulunci suka hana Hausawa fitowa su zanga-zanga. Da sun fito aka haɗu da 'yan uwansu 'yan kudancin ƙasar nan, da an kifar da gwamnatin Buhari. Amma kuma ku sani, gwara ba a kifar da gwamnatin Buhari ba. Domin da an kifar da gwamnatin Buhari, da gwagwarmayar nan tamu ba ta yi ƙarfi haka ba. Barin Buhari da shekara 8 ya mutu, aka yi luguda, aka yi kiɗa, aka yi raye-raye da kaɗe-kaɗe, aka ci, aka sha, aka yi farin ciki, duniya kowa ta ga, kowa duniya suka gani a duniya. Ba ƙaramin ci gaba ba ne. Hausawa, ku nutsu, ku tsaya ku ji.
Lokacin zaɓe mun gani kuna hawan mimbarori kuna wa wasu 'yan siyasa kamfe, kuna kuma gwada cewa a zaɓi wani kar a zaɓi wani. Kuma mun fahimci 'yan Najeriya sun saurare ku, sun yi muku ɗa'a ga waɗannan ababen duka da su kuka nuna musu. So akan haka.
To da kyau, kun ga gaskiya ta fito a lokacin zaɓe, kun fito kun wa 'yan siyasa kamfen, kun ce a zaɓuwa na kar a zaɓuwa na, 'yan Najeriya sun muku biyayya. Biyayyar kuma mu ne Hausawa, mu ne majority. To wannan ƙauracewa da kuka yi daga cikin masallaci, to ba ku je masallacin kun sallah ba ma, Bare a ce muku ku zaɓuwa ne, to shine wutar da bala'in da masifar da ta tunkaro Fulani.
Muke gani idan dai ire-iren wa'yancan abubuwan suna tasowa a Najeriya, kuma ku sa baki kuma a samu solution, a samu mafita, a saurare ku, to ina ganin matsalar da ke cin mu arewacin Najeriya a hali yanzu ta wuce wa'yancan duka gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Matsalar da aka hasa muna, wutar da aka kunna muna, wutar da ta kama ta fara cin mu, har ta fara kaiwa ga jikinmu, wannan wutar ta fi dukkan wa'yancan muhimmanci idan kuka kula da su.
Duk abin da Bafulatani zai ba zai iya ba sai da wannan ɗin Bahaushe, sai da yardar ku Hausawa matasa, Allah muku albarka. To don ku sani, shi yasa idan Bahaushe ya ƙi zuwa yi sallah a masallaci, za a aika Fulani su kashe shi idan a masallacin Bahaushe ne. Shi ne yasa a yau ɗin nan da safe a tsafe aka tura Fulani suka kashe limamin masallaci Bahaushe, ladani Bahaushe, suka kashe gaggagaggan malamai guda uku a masallacin suka fice. Domin kisan da aka yi a Katsina na mutum 52 ya ɗauki hankalin al'ummar duniya, to sai aka sake istiratejiya cewar aika kashe malaman har aka yi sauran malaman na Hausawan da suke jagorancin sallar su zama babu, dole Bahaushen idawo ƙarƙashin Bafulatani i sallah. Ina so in tambaye ku 'ya'yan Hausawa, idan addini ake, ina ruwanka da mutum ya sallah a ko ina ma, kar ma i sallah, ina ruwanka? Kenan asirin da suka yi a masallatai, rahin zuwan Hausawa bala'i, wuta ta fara kama cin jikinsu, sun fara rugujewa, sun fara rushewa, masifa ce, bala'i ne kamar yadda ya faɗa wanda aka kunno musu. Rashin zuwan ku masallaci shine wannan kunnowa masifar. Rashin zuwa sallan ku masallaci.
Abu na farko, akwai buƙatar ku fahimci wannan wutar. Wuta ce wadda ke da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, yaƙi ne aka kulla aka sako cikin al'ummar ku da su ne jagororin musulman arewacin Najeriya gaba ɗaya. Yaƙi ne aka kulla ake son a haɗa tsakanin ƙabilu guda biyu, wanda wa'annan makabilun guda biyu suke riƙe da addinin musulunci nan da kuke ci a cikinsa, kuke sha a cikinsa, kuke rayuwa a cikinsa, kuke kira zuwa gare shi. Wannan addinin musulunci da ya ɗaga darajar ku, mafi yawan malamanmu da ke karantar da mu, darajar da suka samu shine addinin musulunci. In ba da addinin musulunci ba, su ba kowa ne ba. In ka bincike su duka-duka, za ka ga iyayensu ba kowa ne ba, gidansu ba kowa ne ba, amma musuluncin ya ɗaga darajar su. To wa'annan ƙabilun guda biyu.
To kun ji, kun ji, ba he na maimaita abin da i faɗa ba. To ku tsaya ku ji. Wa'annan masallatai na Fulani yau Daurawa kamar ya fashe da kuka a sallar Juma'a da iyi, muryarsa har rawa ta kama, cewar duk inda aka ga musulmi ya ƙi zuwa masallaci i sallah, in ka gan shi ka ce masa Allah ya ji kansa domin ya riga ya mutu. Me Daurawa ike nufi? Wannan magana tana da harshen damo. Daurawa yau ce ice duk musulmin da bai zo masallaci yana sallah ba, ya ƙaurace wa masallaci, baya zuwa i sallah a masallaci, in ka gan shi ka ce Allah ya ji kanka domin ya mutu. Haka Daurawa yau ya faɗa al'ummar Hausawa. Haka Daurawa yau ya faɗa al'ummar Hausawa. Ina da hujja, ina da dalili. Daurawa abin da i faɗa kenan. Ku sani su Fulani sun san duka wa'annan abebe'e cewar ƙarshen su ne izo. Ba za ka taɓa ruguza ba Fulatani ka rusa shi ba sai ka hana shi shugabanci a addinance. Idan baka hana ba Fulatani shugabanci a addinance ba, ba za ka iya cin ribar 'yancinka ka ruguza shi ka rusa shi ba. Ba Fulatani abu ɗaya za ka ruguza shi, ka ƙaurace wa masallacinsa. Sun sani idan ɗan Fodiyo yau suke tunƙaho, yau ɗan Fodiyo da kare da ɗan Fodiyo ɗaya suke. Babu ƙasƙantacciyar halitta, wulaƙantacciyar halitta a gurin Hausawa kamar ɗan Fodiyo.
Kuma mutanen nan gaba ɗaya al'ummar Najeriya da musulmi su ne fa suka ƙirƙiro Boko Haram. Sunusi Lamiɗo Sunusi, in kana neman miƙiyin addinin musulunci, in ka sami shi ka shafa fatiya ka tashi.
Sunansa Sunusi Lamido Sunusi. Duk wanda zai ƙididdige rubuce-rubucen da ya yi daga shekara 4 zuwa yanzu ba zai taɓa tuno wani wuri ba da ya yi ga al'ummar musulmi. Sai dai soki musulunci, ya soki shari'ar musulunci. Ba za
Da kyau. Wannan Sunusi Lamiɗo Sunusi ne. Al'ummar Hausawa, ina so in ja hankalinku. Babu wata ɗariƙa a ƙasar nan, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Izala ko Shi'a, wacce ba ta da hannu a Boko Haram.
Babu mutum ɗaya wanda ya ƙirƙiri shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya bai rage ko ɗaya ba cikin Ahlus Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Bai rage ko malami ɗaya ba ko ƙwaya ɗaya sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah.
To abin da nake so ku fahimci a nan, kun ji abin da i faɗa. Dukkansu ba wanda bai shiga Boko Haram ba. To kun ga ku Hausawa kun ƙaurace wa masallatan Fulani, kun fara tona musu asiri. Murna ta shigo, ba don ta shigo ba akwai fashin baƙi da zan, amma zan yi fashin baƙi akan Daurawa bayan mun gama abubuwan da yake da muhimmanci tun da murna ta shigo, wanda ifi wannan muhimmanci, wanda zai taimaka wa Najeriya da ƙasashe ma guda 22 na Afirka. Za mu shiga fashin baƙi da ni da murna a yanzu. Amma ku sani, su sun san da'awar ɗan Fodiyo da suke tunƙaho da ita ta riga ta ruguje ta rushe. Sunana Kaltum Alin Bajitami.